Son yi tsokaci ne game da matsalolin sulhu da muka daɗe muna magana a kansu, kuma har yanzu muna na akan bakanmu, sulhu da 'yan bindiga, saboda ganin fa'idarsa da kuma ganin ya fi zama mafita gare mu fiye da dukkan wani matakin da za a ɗauka, musamman wa'annan jihohi na namu da muke rayuwa a cikinsu, muka san ciki da bansu. Kwanan nan abubuwa su rinka tasowa game da maganganun ƙaramin minista Matawalle game da sulhun da ya yi kusan shekara 3 zuwa 4 da suka wuce, wanda wannan sulhun wasu na ganin cewa goyon baya na yake ga 'yan bindiga, wasu na ganin kuma cewa a'a, ya jama yawa jiharsa mafita ne domin ta samu zaman lafiya. Ba mu da lokacin da za mu kare wani ɗan siyasa ko kuma mu kare wani malami ko mu kare wani basarake ko mu kare wani. Abin da muke yi shine kare al'umma gaba ɗaya. Duk bayanan da muke muna yin su ne domin saman ma yankinmu mafita, da yake mun yi dirasar matsalar, mun san yadda take da inda ta taso da inda take. Su Matawalle a wannan lokacin, shi tsohon gwamnan jihar Zamfara kuma ƙaramin minista a hali yanzu na tsaro, ba shakka idan za mu yi adalci, a lokacin da ya yi sulhun nan, wannan lokacin ba shakka Zamfara sun samu sa'ida, an samu zaman lafiya kusan wata 9 ana zaune lafiya. Ba na mantawa, a wannan lokacin muna da ƴan uwa makiyaya daga yankin Zuru, wanda dama suna zuwa nan Zamfara su yi kiyo lokacin damana. So lokacin kaka sai su koma su ci rani can, kusan damana sai su shiga Neja kuma da Kwara wajen tarbo damana. So a lokacin da Matawalle yi sulhu, kami ya yi sulhu, ba wanda ya isa shigo Zamfara don niyyar kiyo a wannan lokacin. To amma da wannan sulhun sai ya zama mutane mu suna shigowa nan. To sai dai sai sulhun daga baya sai ya wace, wanda wacewar wannan sulhun ya cuta ma wasu da yawa da cikin fulaninmu da suka taso daga can suka zo nan kiyo, ya cuta ma wasu da dama daga cikin manomanmu. Muna da manoma wayanda ke tasowa daga yankin Zuru suna shigowa Zamfara su yi noma. Ta da wannan sulhun ya cuta musu. Sadda an kai sulhun abin ya amfane su, amma sadda aka tada wannan sulhun, to akwai fulani mu da dama da ɗan bindiga suka ƙwace ma dabbobi. Akwai manoma mu da dama da suke tasowa daga can su zo su shigo Zamfara su yi noma da aka cuta musu a wannan lokacin. To wannan sulhun da ya yi, duk mutumin da zai aza al'amarinsa bisa ga mizani na adalci zai fahimci cewa lalle an yi sulhu wanda ya dace, kuma sulhun shine mafita a wannan lokacin, wanda mu har yanzu muna nan akan bakar mu, ba wannan lokacin kadai ba, har yanzu shine mafitar. Sulhun ya wace bayan an yi shi, an tuntubi makiyaya, an tuntubi manoma, an tuntubi sarakuna, an tuntubi malamai kamin a yi shi. Kuma alhamdulillah an yi shi, kuma an kaci nasara. Wata 9 babu zubar da jini, babu faɗa kabilanci, babu komai, aka zauna lafiya wata 9. To daga baya sai an ka samu sulhun yan wace. To amman wacewar sulhun ya kamata mu tattauna mu diba me yasa sulhun yan wace. An fara cin nasara, domin mutane da dama wasu ba su fahimta ba, wasu kuma sun fahimta, wato suna abubuwan su ne kawai dai don ganin dama ko kuma don kasuwanci. Me yasa wannan sulhun yan wace? Wasu sukan azama wannan ɓangare, wasu su azama wannan ɓangare. So gaskiyar magana, wannan sulhun baka azama ɓangare ɗaya, baka isa ka ce wai ƴan bindigan su ne suka tayar ba su kaɗai, ko ka ce a'a, ai ƴan sa kai suka tayar su kaɗai, ko ka ce a'a, ita gwamnatin ce, a'a, a'a, duka ba wanda bai saba ba. Kuma sabawar saboda irin yanayin da muke a hali yanzu, ko yanzu da kuke ganin cewa muna fitowa muna wa'annan maganganu, ai kun gani Waɗanda ke ƙiyayya da sulhun nan suna da yawa, masu ƙin sulhun nan suna da yawa cikin ƴan sa kai. Akwai ƴan sa kai da dama da ba sa son sulhu, saboda suna ganin idan aka yi sulhu aka zauna lafiya, to su fa yadda suke zuwa su kashe wanda bai da laifi, su ƙwace mai dukiya, yanzu wannan lokacin an wuce shi. Akwai ƴan bindiga da yawa, ƴan bandits wanda ke cikin daji, wanda su ma ba sa son sulhun, suna ganin idan aka yi sulhun to kuma an kashe musu kasuwancinsu. Akwai su ƴan siyasa da yawa wayanda ba sa son a yi sulhun, wanda suna ganin idan aka yi sulhun to kuma su ma kansu an kashe musu kasuwanci, kuma ba abin da za su yi kamfe da shi, saboda an yi sulhu an zauna lafiya. Su kuma suna son a yi amfani da wannan rashin zaman lafiya, insecurity da ake fama da shi, suna son su yi amfani da shi su yi kamfe don su cimma madafun iko. Wasu kuma suna akan madafun ikon, amma kuma ba sa son sulhun. Me yasa? Saboda irin makudan kuɗin da ake ɗaukowa ana bayar, matsalar duk jihar da ke da matsalar insecurity, local government da ke da matsalar insecurity, akwai kuɗi na musamman wadda ake bayarwa daga federal. So ba sa buƙatar wa'annan kuɗin su yanke. So daga mafi yawa ba a son sulhun nan. Kuma wannan shi annan yana cutata muna shekara wa shekaru. Shi annan yana cutata muna, kuma har yanzu bai daina cutata muna ba. Kuma ba lokacin da za a zauna lafiya sai sadda muka yadda muka haɗa kai guri ɗaya, muka yadda a zo a yi sulhun nan don mu zauna lafiya. Lokacin da Matawalle ya yi wannan sulhun, wallahi ni ina cikin waɗanda har bisa mimbari na huɗuba, na saka masa albarka, na masa addu'a, na ce Allah saka mai da alkhairi, kuma Allah shi ƙara buɗe ƙirazan sauran gwamnonin da ke arewacin Najeriya da ke da fama da wannan matsalar, su ma su fahimci haka domin a yi sulhu gaba ɗaya. Kai har da federal lokacin Buhari, ni addu'a Allah sa su ma kansu su fahimci haka, a zo a yi sulhun nan don a zauna lafiya. Bisa mimbari sai da ni huɗuba akan wannan abu. Lokacin da ya yi sulhun an samu matsala gaskiya daga baya, amma farko an samu nasara, daga baya an ka samu matsala. Ina aka samu matsala? Kamar yadda ni gaya muku, ba guri ɗaya ne ba, amma mafi yawan inda aka samu matsala shine ɓangaren 'yan sa kai da sauran wasu mutane waɗanda ba sa son sulhun, ba sa son sulhun. Ɗaya daga cikin malaman da ke ta bayani game da abin da ya shafi matsalar tsaron nan, ai ya faɗa. Ya ce akwai waɗanda an kai sulhu da su har sun dawo cikin gari, an saya musu gidaje, sun dawo cikin gari sun aje makamai. To daga cikinsu akwai wanda shi malamin da kai ne ya faɗa, yake mutanen gari suka zo suka kashe shi. Bayan sun kashe shi, gwamnatin Matawalle ta ɗauki matakin kamo waɗannan da suka kashe shi. Mutanen yankin sun ka yi yunƙurin suka je suka ƙwato shi ga hannun jami'an tsaro. So a wannan ƙadiyar kaɗai in ka kalla sai ka ga, to shin waɗannan mutanen da suka kashe wannan bawan Allah da an yi sulhu da shi ya aje makamai har ya dawo cikin gari, zaman lafiya suke so ko tashi hankali suke so? Suna son 'yan bindigan su aje makamai su dawo cikin gari su zauna, ko kuma a'a, ko dai can inda suke su aje makamai su zauna su dai ta'addanci, ko son suke a ci gaba da yi? Kaga wannan akwai abun tambaya a wannan guri. Cewar mu ɗan bindiga an yi sulhu da shi ya aje makamai ne har ya dawo cikin gari, gwamnati ta ba shi gida ya zauna, ya aje, ya zauna cikin mutane. An zo an iske cikin gida an kashe. Sannan wa'yan da suka kashe shi, gwamnati ta zo ta kama su don ta hukunta su, kuma mutane suka yi yunkuri suka je kuma suka kwato shi, suka ce kar a hukunta su. So don Allah sai ka tambayi kanka, wa'annan mutanen son suke a zauna lafiya ko son suke a ci gaba da zubar da jini? To tun lokacin da an kai wannan abun, aka ci gaba da kashe wa'anda sun kai yadda su aje makamai su dawo cikin gari. Aka ci gaba da kashe mutane waɗanda ma ba su san hawa ba su san sauka ba, don kawai dai a ruruta wutar, kada dai wutar ta mutu. Ai to wannan lokacin kuma sai sulhun ya wace. To da sulhun ya wace, daga wannan lokacin zuwa yau, an taɓa samun sadda aka yi wata 3, ba wata 9 ba, da aka yi wata 3 Zamfara na zaune lafiya? Amsa shi ne ba a taɓa samu ba, ba wata 3 ba, ko kwana 3 ba a yi ba ana zaune lafiya a Zamfara tun sadda sulhun ya wace. Amma sadda aka yi sulhun gashi an samu wata 9 ana zaune lafiya. Wannan ɓangaren kenan wanda za ka iya gane cewa mutane ba sa son su zauna lafiya, ba shirye suke da a zauna lafiya ba. Ɓangare na biyu da aka samu matsala, shi wannan Wanda gwamna ya amince ma, shi gwamnan ya amince ma, ya sa shi tsakiya don mi? Don ya rinka magana da 'yan bandits, ya rinka magana da manoma, tuna shi kaga yana cikin manoma, ya rinka magana da su, ya magana da wancan, a haɗa gaba ɗaya a zo a sulhunta. Shi kuma kaga sai ya yaudara, sai ya ci amana. Maimakon ya yi abun da shi Mutawallen ya sa shi, sai zan ba shi yake yi ba. Sai ya zama har yana zuwa yana sau makamai yana kawo 'yan bandits, kamar yadda bidiyoyi suka nuna. Sai alaƙa da su ta alaƙar da yake ingiza su zuwa ga su ci gaba da ta'addanci su, maimakon su bari a zauna lafiya bisa ga manuhar da shi gwamnan ya aza. Wanda a wannan lokacin shi gwamnan, shi Mutawallin, ƙaramin minista a hali yanzu, da ya fahimci haka, ya sa aka kamo wannan mutumin. Da aka kamo shi kuma aka kai shi gaban jami'an tsaro, kuma ya tabbatar akwai ababen da ya yi musu, amma da aka bibiyi wayarsa sai ta tabbatar da ababen nan da duk ake zarginsa, sai ya tabbata, kuma da kai ne sai furta kuma ya yadda. To kuma a kai shi a hukunta shi, haka wasu 'yan siyasa sun ka rinka biya lungu da sako da alfarma da wane wane wane, sai da aka saki wannan bawan Allah. Wanda sai ka ɗauka ka gani, shin wannan mutumin yana son zaman lafiya ne? Waɗanda suka hana a hukunta shi suka sa aka sako shi, buƙatar su a zauna lafiya ko sun ake a ci gaba da wannan tashi hankali? Sai ka auna ka gani, shine problem ɗin mutanenmu. Sai ka ga kamar waɗanda ke buƙatar a yi sulhun a zauna lafiya, wato ba su wuce 20% ba cikin al'umma. Waɗanda ke buƙatar a ci gaba da zubar da jinin kamar sun kai 80%. Yanzu a wannan ɓangaren sai ka ga shi ya kai ga shi sulhun da shi Mutawallin ya so a yi a Zamfara bai ci nasara ba. Wanda mu mun daɗe muna faɗa, muna cewa da a ce Zamfara, mahukuntan Zamfara sun ɗauki matakin da ya dace, domin mafi yawa duk abubuwan da ke faruwa wallahi lahin hukuma ce. Da a ce hukumomin Zamfara sun ɗauki matakan da suka dace, da wutar ta mutu yanzu. Idan wutar ta mutu a Zamfara, to ta mutu duk arewacin Najeriya, domin nan ne tushenta. In dai gwamna zai zo a yi sulhu, a samu wata 9 ana zaune lafiya, to daga baya sai kuma a ce gashi sulhun ya wace. Ya kamata a bincika me yasa sulhun ya wace. Idan har hakan na faruwa, to ya kamata a ce to shikenan, to a ɗauki wannan matakin na sulhun da shi gwamnan ya ɗauka a wannan lokacin, shi Mutawallin abin da yi, a ɗauke shi to gaba ɗaya arewacin Najeriya mu gani. Kuma a ci gaba da tafiya, kuma a ɗauki mataki ga duk wanda bai da sulhun ba. Sawa'un ɓangaren bandits yake bai da sulhu ba, a ɗauki mataki a kansa. Sawa'un ɓangaren manoma yake bai da sulhu ba, a ɗauki mataki a kansa. Sawa'un ɓangaren sarakuna ne yake bai da ba, a ɗauki mataki a kansa. Sawa'un jami'in tsaro ne yake bai da ba, a ɗauki mataki a kansa. Sawa'un ɗan siyasa ne yake bai da ba, a ɗauki mataki a kansa. Sawa'un basarake ne yake bai da ba, a ɗauki mataki a kansa. Sawa'un malami ne, a ɗauki mataki a kansa. Wannan shine ke sa mu zauna lafiya. Domin kun ga lalle tunda dai har mun ga ana sulhu ai wata 9 ana zaune lafiya, to ya nuna kenan in hukumomi suka ɗauki matakin da ya dace, to ba wata 9 ba, za a shekara 9 ana zaune lafiya. Ba shekara 9 ba, za a shekara 90 ana zaune lafiya idan hukumomi suka ɗauka. Domin duk abin da ke faruwa a Najeriya fa yanzu, matsalar bandits ɗin nan, matsalar faɗan kabilanci nan, na rantse da Allah laifin gwamnati ne. Domin me yasa nake laifin gwamnati ne? Bai kamata a ce an zaɓe ku domin ku kare jini al'umma, ku kare mutuncin al'umma, amma kuma kuna ganin mutane suna ɗauke da makami suna zubar da jini al'umma, sannan kuma ku ƙyale, ku shiru. Yan sa kai ku sayi makamai ku ba su, su je suna kashe wanda bai san hawa bai san sauka ba. Duk gwamnan da ya ɗauki yan sa kai arewacin Najeriya ya san waɗanda suke kashewa ba masu laifin ne ba. In sun kashe mai laifi ɗaya, za su kashe mara laifi 10. Ya san da wannan. Duka gwamnoninmu sun san da wannan. Duka hukumominmu sun san da wannan. Sojojin da ke yaƙi da ɗan bindiga, kamin su kashe ɗan bindiga ɗaya, sun kashe wanda ba ɗan bindiga ba 10. A ce sojoji sun je sun yi bom ɗin marasa laifi, Tudun Biri misali ne. Ko shekaran jiya gashi na ga bidiyo na yawo cewa kuma sun sake wani sakin bama-bamai akan fararen hula, sai ka ji ana cewa ai kuskure ne. Sannan su je nan cikin jihar Sokoto da jihar Zamfara, so da yawa suke zuwa su iske makiyayin Bafulatani yana kiwo, su kashe shi, su kashe dabbobinsa.
To idan wa'annan abubuwan suna faruwa, kai gaya mini yadda za a zauna lafiya. Kamin su kashe mai laifi ɗaya, sun kashe mara laifi 10. Kamin su kashe mai laifi ɗaya, sun yi ɓarnata dukiya ta miliyoyi zuwa biliyoyin kuɗi. To faɗa min ina amfani wannan yaƙin kenan? Kamin a kashe ɗan bandits ɗaya mai laifi, shi ɗan bandits ya kashe mara laifi 10 zuwa 50. Kamin a kashe ɗan bandit mai laifi so ɗaya, shi ɗan bandits ya kashe mara laifi so 50, so 10. To meye amfanin yaƙin kenan? Ina ribar da muka samu a yaƙin? Ina ta? Wace riba muka samu? So saboda haka muke kira ga al'umma, sai mun yadda mu zauna lafiya sannan za mu zama lafiya. Idan ba mu yadda mu zauna lafiya ba, to za mu ci gaba da zama ba mu zaman lafiya. Ma na gaya muku, yau ana ganin cewa wai a'a, kwamitin da Malam Musa Asadu Sunna shi yake jagoranta na malamai masu wa'azi, wai saboda shi ne kwamitin Malam Musa ko da ya zo ni ya same ni akan wannan bayani. Tun lokacin da Sheikh Gumi yake shiga daji yana bayani, yana cewa ya gano abubuwan da ya kamata a zo a yi sulhu. A wannan lokacin shi kamin Gumi ya shiga, ni na gani, tunda ni ina da yan uwa a cikin ƙauyuka, na sa abin da ke faruwa. Saboda a lokacin da ya fara shiga, na samu lamba wayarsa, na kira sa, na yi masa addu'a, na ce Allah ya taimake shi ci gaba da. Tun wannan lokacin nake wannan bayanan. Sama mutane sai su ɗauka cewa wai yanzu ne muka fara. Tun wannan lokacin muka, kuma tun wannan lokacin abin da muka faɗa cewa in fa ba zuwa aka yi aka zauna aka sulhunta ba, wutar ba ta mutuwa fa. Don me yasa ba ta mutuwa? Waɗanda ba sa da laifi ake kashewa. Idan an kashe marar laifi, sai ƴan uwansa su ko su ce za su je su ɗauko fansa su rama. Su kuma wa'yancan da za aka kashe ma aka rama, su ma su ce za su rama. Saboda ka wannan ya rama, wannan ya rama. Su ƴan sa kai ramawa su kai, su ƴan bandit ramawa su kai, sauran mutanen gari ramawa su kai, sauran wane ne ramawa su kai. To wannan ramawar ita ce ta sa har yanzu ta bata mutuwa. Kuma yaƙi ne wanda ke tattare da sarƙaƙiya. Saboda menene mafita? Shine mafita shine lalle ne sai mun yadda mu zauna lafiya, sai mun yadda mu zauna lafiya. Tun da dai Matawalle yayi sulhu wata 9, mutane da dama ba sa magana wannan nukutar, wai sai ka ji har ma wai zargin sa ake yana tare da yan bindiga. Mutumin da yayi sulhu aka zauna a jiha ta wata 9, wanda ya gade shi yanzu Dauda, yanzu ya ta samma shekara 3 akan wannan kujerar, ba a taɓa samu wata ɗaya ba da ba a zubar da jini a Zamfara ba. Wata ɗaya ba a samu ba, ba wata ɗaya ba, ko kwana 10 ba a samu ba tun sadda ya hau bisa mulki, har yanzu ba a samu ba. To amma wai yanzu shi ba a ga laifinsa ba, a wancan da ya yi ƙoƙarin ya yi saving ɗin rayuka na wata 9, sai da wasu tsinannu marasa albarka, marasa son zaman lafiya suka zo suka tada wannan sulhun, sannan fitina ta sake dawowa. Wai shi ake ganin laifinsa, har ma a jingina shi a ce wai yana tare da yan bindiga, wanda shi yayi ne duk abin da ya ba yan bindiga ya ba su ne don su bari, duk abin da ya ba manoma ya ba su ne don su bari. Dole ne matsayinka na gwamna ka nemo yan bindigar don da su za a yi sulhu. Dole ka nemo manoma waɗanda su kuma ba makiyayan ba ne. Dole ka nemo kowane ɓangare ka haɗa su. To kuma abin da yake nan, kun ga bidiyo ne shekaran jiya da ya hito ya faɗa, kuma aka samu wannan wata 9. To da yake abin nan da ake cewa wai kathural khubus, kathural khabas, miyagu sun yawa. To shi yasa kaga da aka yi sulhun nan sai ya wace. To da ya wace kuma, wane ne ya wace shi? Zaka ce matsiyata, waɗanda ba sa son zaman lafiya, waɗanda ba sa son sulhun. Tun da dama shi sulhu yana da makiya na cikin gida da na waje. To na cikin gidan da na waje su ne suka tayi, suka tayi, sai da aka ruguza. Shi yasa shi wannan ɗin da ya ba special advisor, da ya fahimci ruru ta wutar yake yi, shi ya fahimci yana cikin wanda suka tada fitinar nan, da shi da su yan bindigan ma kansu, ai daga baya da ya gano sai da kuma yana yaƙin su. Domin a lokacinsa an kai hari a dabbobin, bayan sulhun ya waƙe yana gwamna, an kai hari a dabbobin ƴan bindiga bila adadin. Sannan kuma shi wannan ɗin da ya shiga ciki ya ɓata wannan abun, ya sa an kama shi, an tsare shi, wasu na suka sa aka sako shi. Sannan kuma su mutanen da sun an kai sulhu da yan bindigan suka dawo cikin gari, suka dawo mutane suka rinka biyar su ɗaiɗai suna kashewa. Don wannan mutumin ɗaya wannan ne gaya muku, wannan malami ya ambata, ba fa shi kaɗai ne ba, da dama daga cikin su waɗanda sun kai saranda, sun ka aji makamai saboda sulhun Matawalle, suka dawo cikin gari, wallahi mutane rinka biyar su suka yi cikin gari suna kashewa. Cikin gari mutum ya aje komi ya dawo cikin gari ya zauna, ya aje makamansa ya komi, a zo cikin gari a kashe shi. Wai saboda me? Saboda ba a son a zauna lafiya. Wasu kuma a'a, ba su ma dawo cikin gari ba, suna cikin gari.
Suna cikin dajin su, suna can suna kiwo, amma sun aje makamansu. Sai su zo, ya zo kasuwa, sai a kama a kashe wani, wani namiji ne, wata mace ce, wasu ƙananan yara ne, sannan a rinka kaiwa hari a rugage, wai don dai ka a zauna lafiya. To ire-iren wannan shi yasa don an riga an yadda, an sani, kowa ya sani, wa'annan mutanen kana taɓa musu mutum ɗaya, to su ko sai su rama. To wannan ake so dama, so ake su rama, shi yasa sai a taɓa su don su rama, sai sulhun ya wargaje, sai a dace to an ta sulhu da su, abun ya kiya. Kai baka san wanda ya tada sulhun ba ne, baka sani ba. Matsiyata na da yawa waɗanda ba sa son sulhun, su ne suka tada sulhun. Muna roƙon Allah shi ba mu lafiya, muna roƙon Allah ya kwanta mana da hankali, Allah kwanta mana da hankali. Amma fa mu fahimta, ba ma fa zaman lafiya sai idan mu muka yarda mu zauna lafiya. Kuma duk yadda ka ji mutane na ta hargowa yanzu, wai Matawalle ya aje, in ya aya kaza wa kaza wa kaza, rashin sanin ciwon kansu ne. Idan an ce Matawalle ya aje, to Matawalle ya aje, yanzu ka san wanda zai hau wannan kujerar? Don na ga wasu mutane marasa mutunci da waɗanda ba su san ciwon kansu ba, lokacin da Badaru ya aje, an dawo ana ta murna wai Badaru ya aje. Dan uwanka musulmi ya aje. An misali, kamar yadda suke faɗa, ba ma ajewa ba, cewa suka yi an kore shi. Eh, an kore dan uwanka musulmi, an ɗauko wanda ba musulmi ba an aza. Ko ka san musulman arewacin Najeriya ba su da maƙiya kamar waɗanda suke tare da su cikin gida, waɗanda ba musulman ba? Ko ka san waɗannan suna nan suna haɗawa ƙarfi da ƙarfe da waɗanda ba musulmai ba na ƙasashen waje, suna zo su cutata muna? Amma wai akai matsayinka na musulmi sai kai murna an cire musulmi, an ɗauko wanda ba musulmi ba an aza, a matsayinka na musulmi. Wani fa har malami ne, har addu'a yake yi Allah ya sa duk musulma a cire su, a ɗauko inda ba musulmai ba. Shi yana tsammanin cewa idan aka ce ƴan uwansa musulmai ba sa riƙe da madafun iko, to shi ya samu yadda yake so. Abin da yake tunani kenan. Ba mu sani ba. Na rantse da Allah, naka shi an naka. Ba ma ƙiyayya da wani don ba musulmi ne ba. Ba ma ƙiyayya da shi. Wanda ma aka ba, muna masa fata alkhairi, Allah subhanahu wataala ba shi jagoranci. Amma ba ma farin ciki ana ɗebe ƴan uwanmu musulmai ana sa waɗanda ba musulmai ba. Ba ma farin ciki da haka. Na gaya muku, ni ne na farkon da ya fara magana game da Muslim Muslim, kuma ni ina nan akan ra'ayina har yanzu, har gobe ina nan. Na rantse da Allah, bai da za in haɗa musulmi da wanda ba musulmi ba. Dole ne zan fifita musulmi na. Ka'ida ce kuma aqida ce, alwala wal bara. Ka'ida ce alwala wal bara. Ku malamai kun sani, dole ka fifita dan uwanka musulmi duk yadda yake, ka fifita shi bisa ga wanda ba, don duk laihin da mutum ke yi matsayinsa na musulmi bai kai laihin kahirci ba, in dai musulmi ne har yanzu. Wayannan mutane da kuke cewa a cire, Matawalle musulmi ne, Badar musulmi ne, Shehu Buba musulmi ne, Nuhu Ribadu musulmi ne, wayannan duk musulmai ne. Ba ma da wayanda suka fi su cikin arna, ba ma da su, ba ma da wayanda suka fi su. Saboda ka wa'annan su ne musulmanmu, kuma su ne muke alwala, muke nuna mawala'anmu zuwa gare su. Idan ka ce duk su sauka a ɗauko inda ba musulmai ba a aje, to har yanzu ka je ka bincike aƙidarka, anya kana ko tare da alwala wal bara? Ba ma ƙiyayya da wanda ba musulmi ba, ƙiyayya ta rashin abu, kuma ba ma cewa kar a musu adalci. A'a, muna so a musu adalci su, kuma muna son abun su, amma mu sani fa namu fa su an namu, namu su an namu, kuma muna tare da namu. Kuma rashin hankali ne da rashin sanin ciwon kai ke sa ka ƙi naka don hasada, ka ƙi naka don ƙiyayya ta siyasa, ka ƙi naka don ƙiyayya kawai wadda ka dasa ma kanka a cikin zuciyarka. Rashin sanin ciwon kai ne, rashin sanin ciwon kai ne. Sai mun haɗa kanmu guri ɗaya, sai mun so junanmu, sai mun so junanmu. Muna ƙaunar ƴan uwanmu musulmai, muna son su, muna ƙaunar su, kuma ba ma buƙatar a cutata ma duk wani musulmi a Najeriya, kamar yadda ba ma kuma buƙatar a cutata ma duk wani wanda ba musulmi ba. Ba ma buƙatar a kasawa wanda ba musulmi adalci ba, kamar yadda ba ma son a kasawa musulmai adalci. To muna gani ana wa musulmai rashin adalci ƙarara, sannan kuma mutanen nan kun zo kun yi shiru. An zo ana haɗa mu faɗa, ana zubar muna da jini, sannan kuma ƙoƙarin kuke ku rinka ingizawa a ci gaba da zubar da jini nan. Mun ga hanyar da an ka biyo ta sulhu, mun ga ana rage zubar da jinin, mun gani. Yanzu irin zaman lafiyan da ya samu Kaduna, don Allah, lokacin Nasiru El-Rufai an samu irin wannan zaman lafiya? A'a, Nasiru El-Rufai ya ce bai sulhu, wannan Uba Sani ya ce za a yi sulhu. Da ya sulhu, yanzu gashi nan kusan shekara 2 Kaduna tana zaune lafiya.
Lokacin da Dikko Raɗa ya hau kujerar gwamna a Katsina, shine jagoran cewa bai buƙatar a yi sulhu da ƴan bindigan. Yanzu sai da ya shekara 2 ana zubar da jinin ƴan Katsina, sai daga baya yanzu ya gano kuskuren sai ya fara dawowa. Yanzu sulhun da aka yi kusan wata 3 zuwa 4 da suka wuce, yanzu zaman lafiyan da aka samu Katsina, wallahi ba a same su shekara 2 da suka wuce can ba. Auna wannan da wancan ka gani. Auna wannan da wancan. Lokacin Matawalle ya yi sulhu, an samu zaman lafiya wata 9. Wannan ya samu mulki yanzu kusan shekara 3 yanzu babu zaman lafiya. To don Allah, ya za ka yi ni ka gaya mini cewa yaƙi ke kawo zaman lafiya in yadda? Ya za a yi in ce an kasa fahimtar cewa sulhu ke kawo zaman lafiya? Bai taɓa yiwa, don na ga duk inda aka yi sulhu ana samun zaman lafiya. Sannan kuma maganar an yi sulhu da su sun tayar, shi kai ne na akwai buƙatar ka fahimta, in fahimta, mu fahimta. Ba fa su kaɗai ke tada, ban ce ba su tayarwa ba, su ƴan bindigan, ban ce ba su tayarwa ba, amma fa ka sani waɗanda ke tayar da sulhun suna da yawa, saboda marasa son zaman lafiya suna da yawa, kamar yadda ni ambata. Saboda ka bai taɓa yiwuwa ka ce wai ƴan bindigan ne su ne ke tasowa, ke tada sulhu. Mafi yawa, mafi yawa, ina tabbata ma wannan haƙiƙanin gaskiya kenan. Ba kuma sai ka yadda ba, ba sai mutane an yadda ba, amma wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, duk inda kai ga an yi sulhu, an tada wannan sulhun, wallahi malam, kaso 70 zuwa 80 ba ƴan bindigan ne suka tayar ba. Mutanen gari ne, sai ƴan sa kai, sai wasu miyagun ƴan siyasa, sai jami'an tsaro. Mafi yawan su ne ke tayarwa, amma dai ba ƴan bindiga mafi yawa. Don duk inda aka yi sulhun nan yanzu haka muna da record ɗin ababen da ke faruwa, muna da record a kansa. Akwai inda Birnin Gwari da aka yi sulhu, akwai lokacin da muka samu rahoto daga can, bayan mun sake komawa can muka samu rahoton su wa'annan ƴan bindigar, akwai inda aka kashe ma yaro biyu ɗaya rana. Ya riga ya aje, sun bar komi, amma ƴan sa kai suka zo suka kashe ma yaro guda biyu ɗaya rana. Akwai rugagen da suka ƙone. In aka zo aka mayar suke, a ai ba su ne ba, ba mutanen Birnin Gwari suka yi wannan abun ba, a'a, daga Neja aka tsallako aka yi wannan abun. To ya za a yi a tsallako daga Neja a zo a yi musu barna, ku kuma kuna kallon masu barna ku ƙyale, sannan ku ce ba ku ne ba? So akwai irin wa'annan abubuwan da yawa, ana abubuwa marasa kyau. Wa'anda ba sa son sulhun nan suna da yawa, kuma ba sadda za mu samu zaman lafiya sai fa mun yadda mu zo mu zauna lafiya gaba ɗaya. Ko wani ɓangare ya ce a zauna lafiya, wani ɓangare bai yadda ba, ba a zaman lafiya. So sai mun yadda. Ba shakka cikin yan bindiga akwai wanda ba sa son sulhu, kuma akwai wanda ke son tada fitina, wanda ba su son wutar ta mutu, ba shakka akwai su. Amma waɗanda ba sa son wutar nan ta mutu sun yi yawa cikin ƴan sa kai, sun yi yawa daga wasu na zauna gari banza, wasu cikin birni suke, wasu ƙauyuka suke. Duk da waɗanda ke zaune cikin birni sun yi yawa, su na ƙauyuka sun san bala'in da a ciki, sun yi son a yi sulhun a zauna lafiya. Amma ta yi yawa cikin mazauna birni ga banza, wa'inda ba su san abin da ke gudana can ba, sun yi yawa. Akwai can siyasa, akwai malamai, adda jami'an tsaro akwai. Muna roƙo Allah shi ba mu zaman lafiya, kuma Allah kawo muna da wa'annan ababe. Allah tabbata muna da zaman lafiya a wannan ƙasar gaba ɗaya. Allah subhanahu wataala ya nuna muna waɗanda ba sa son zaman lafiya, Allah shi kawo muna da su. Waɗanda ke son zaman lafiya kuma muna roƙo Allah subhanahu wataala Allah haɗa kanun guri ɗaya. Wa subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.